Ga waɗannan 'yan Tunisiyar ango da amarya, rana ce mafi daɗi a rayuwarsu. Ga 'yan ƙasar maza da mata da yawa kuwa, rana ce a bar tunawa. A karon farko a tarihin ƙasar, an baiwa 'yan ƙasar damar zaɓar wani sabon shugaban ƙasa a wani yanayi na gaskiya da adalci, kuma ba tare da yanke hukunci ga yadda sakamakon zai karkata ba.
Wannan ranar sallah ce gare mu. Ina fatan cewa sabon shugaban ƙasar zai sa Tunisia ta tsaya da ƙafafunta. Ina yi wa Tunisia fatan alheri.
A gare ni wannan rana ce ta farin ciki. Tunisia da ci gabanta na bunƙasa. Tunisia ta haɗa kowa da kowa wuri guda.
To amma zaɓi tsakanin waɗannan mutane biyu ya bambanta. Wanda ya nasara, Beji Caid Essebsi, ya zarta shekarun murabus tuntuni a shekaru 88, kuma rayuwar siyasarsa ta fara ne tun zamanin mulkin kama karya. To amma ga 'yan Tunisia, musamman masu hannu da shuni da kuma yankin arewa da ke gabar teku mafi ci gaba, yana nuni da ci gaba. Sannan abokin karawarsa da bai samu nasara ba, Moncef Marzouki, wani likita da ya juya fafutukar kare haƙƙin bil'adama, wanda aka ɗaure sannan aka tilastawa tafiya gudun hijira har zuwa shekarar 2011, yana da farin jini a tsakanin talakawa 'yan Tunusiya, musamman a cikin tsakiyar ƙasar inda juyin juya hali ya faru. Shekaru 4 kenan daidai da suka wuce ƙasar take a tsakiyar wani bore da ya karaɗa yankin. To amma a halin yanzu Tunisia ta samu damar ficewa daga mulkin mulaka'u zuwa na dimokuraɗiyya.